A wannan lokacin da muke na zafi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan yadda za ka kula da wayarka a lokacin zafi. A wannan zamanin da muke, kuma a wannan yanayin da muke na zafi, ana yin zafi, zafin da ya wuce wanda muke samu a baya. A wannan lokacin zafin da ake yana ba wayoyin mu matsala, wayoyin mu da dama suna samun matsala, wasu wayoyin suna cin batir, wasu kuma wayoyin screen suke ci, wasu kuma kawai za kai tsaye za ga wayarka idan ka duba ta za ga screen ɗinta yana dagowa. To yanda za ka kare wayarka daga shiga irin wannan haɗarin? Don uwa kamanta idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ko kuma wannan page namu na TikTok, kamanta kai subscribe kuma sannan kai following ɗin mu. Mun gode. Abu na farko da ya dace a ce ka yi na saka wayarka ta rage ɗaukan zafi shine abu na farko, ka rage yin amfani da waya. Kana amfani da waya akai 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 akai, to ya kamata a ce ka rage yin amfani da waya, domin rage yin amfani da ita shine abin da zai takaita mata ɗaukar zafi. Kana yin aiki da ita, ka rage aiki da ita, to zai takaita mata a ɗaukar zafi. Idan kuma sannan abu na gaba shine ka guji yin amfani da ita kamar a cikin rana haka ko kuma a waje mai zafi haka. Idan har kai kasance cewa kana cikin rana ne ko kana cikin wani, in ba abu wani dole ba, kamar irin ka kira waya ko kuma ka tura sako haka, za ka yi ɗaukar ta kai wannan, amma dai wannan shaf shaf ne za ka yi shi a cikin rana ko a cikin zafi. Amma dai in dai a irin wannan lokacin cikin rana ko cikin zafi, to ya kamata a ce ka guji yin amfani da wayarka a wannan lokacin. Idan har da kuma abu na gaba shine nan, ka guji saka wayarka a caji a lokacin zafi. In dai akwai wayoyi irin su Samsung da dai sauransu, za a gani idan har temperature ta ɗauke daga, idan har temperature ta yi yawa da yawa, to kai tsaye za a gani suna nuna cewa ba za su ɗauki caji ba. Abu na gaba shine domin kare wayarka daga cikin irin wannan yanayin na zafi shine nan ka guji ajiye wayarka akan ƙarfe ko kuma kan dutse, domin wa'innan abubuwa ne da kuma dukkan wani jinsin abu haka da zai ɗauki zafi idan har ka ajiye ko a rana ko a inuwa zai iya ɗaukar zafi. To guji ajiye wayarka a wannan wajen. Abu na ƙarshe kuma sannan na gaba shine ka guji saka caji akai akai. A ɗazu na muku magana akan ka guji sa caji, to wannan kuma zan yi muku bayani akan ka guji sa caji akai akai. Daga cajin ka ya sauka kaɗan sai ka je ka jona caji. Domin menene? Domin caji, domin idan aka saka waya caji, yawancin wayoyi suna ɗaukar zafi ne, wanda wannan zafin za iya yiwuwa kuma sannan ka amfani da gama da ita, kai amfani da ita kuma sannan ta ƙara ɗaukar wani zafin, kuma sannan ka zo ka jona da caji, to shi ma zai ƙara ɗaukar wani zafin. A wani lokacin za ga wata ma ba za ma ta yi cajin ba. Wayoyi da dama za ka gani cewa kun ka kai su caji ta ɗau zafi, to ba za ta yi cajin ba, sai ka cewa caji ce ba ta yi da menene. A'a, wannan zafin da ta ɗauka ne, kuma wannan zafin yana kashe batir. Batirin wayarka zai iya mutuwa a kowane lokaci. Za ka gani a wannan lokacin wayoyi da dama suna cin batir, batirin suna lalacewa. Idan ka je kasuwa kuma za ka gani ana zuwa ana caccanza wa wayoyi batir. Domin menene? Domin wannan zafin yana kashe batirin waya. Ya kamata a ce ka kula da wannan. Ya kamata kai following ɗinmu, kai liking ɗinmu. Mun gode. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, sai mun haɗa bidiyo na gaba.